Damfara ce, ta gaji ƙwace.
Yeah, exactly. Ai dama ina son ma in gaya maka. Because I choose Kano. Yeah, ina Kano ne. Yeah, wallahi ina son gaya maka ne. So ka gane, I choose Kano to. Yeah. Shi yasa ma very soon ai zan dawo. Zan dawo. Ka san na zaɓi Kano ne ya zama zan dawo Abuja. Exactly. Yeah, yanzu ma nan ka gani na fito ƙofar gida, actually ina son je can ofis ɗin. Yaushe za ku shigo mana Kano ne?
‘Yar damfara ce.
Kaka damu. Simple, simple. When I come back, yeah, exactly. Za mu yi magana.
Ta gaji ƙwace, mugun shiri ne.
Okay. Na all of da Allah ina da bako. I'll be back very soon.
Ina yini, ina gajiya. Har zan wuce ne wallahi sai na ga motar naka yayi min kyau. Zan ɗan tsaya don Allah in yi selfie in ba laifi.
Wannan mota?
‘Yar damfara ce.
Ba ki da matsala. Eh, bismillah, za ki iya yi aiki.
Allah sarki. Ko zan iya baka ma sai ka yi min ma da kanka.
Ni miki? Ah, it's okay, no problem. Bara yanzu miki.
‘Yar damfara ce.
Ba matsala ai, kawo in miki. Wow. That's yayi kyau. Wow. Fantastic, yayi. Abinda za a yi, bara in baki mukullin mota ki riƙe a zuwan motan ki. Yi tunda ku ƴan mata ne ai. Kuna son abu da fashion. Exactly. Wow, wannan yayi. So abinda, ah, sorry da Allah ɗan riƙe. Ina da calling, bara in amsa, sorry.
Ayya.
Ki ci gaba da hotunan ki.
Okay, to.
Sorry, comrade. Eh, muna online. Eh. Ina gaya maka, zan zo Abuja. Ba matsala. Hold up, hold up, na ji kamar ƙarar mota na. Ah, da kai ne. Kai, kai.
Ku kwashe wa'annan ɗin tukuna shi a raba su da shi.
Salamu alaikum. Alhaji Allah. Hankali kai.
Alhaji, lafiya?
Eh, to ga kan kalau ne ba kalau ba.
To me faru?
Ah, to Alhaji, so nake ya labari, me labari, ya labari, mota ta fito?
To labari dai shi wannan mutumin da kake tunani mahaukaci ne, abin da yake faɗa ran nan yau ba shi yake faɗa ba.
Na faɗa maka a ranar kace ba mahaukaci ba ne. Na faɗa maka.
To wannan dai magana da ya faɗa kwanaki ita ya faɗa yau. Saboda haka na turo.
Mota ta fito kenan.
A'a, ba ta fito ba. Na kira ƙwararrun ma'aikata daga can yadda mu. Sun zo sun yi bincike a kai shi.
Mota za ta samu.
A'a, bata ba magana mota ake ba. Da alamun mutumin nan fa yana da taɓa hankali.
Ina taɓa hankali.
Yana da taɓa hankali.
Ai na faɗa maka. Tun ranar na faɗa maka nace mutumin nan mahaukaci ne. Ka ba ni dama in haukaci in karɓi wannan ina mota ta kace a'a.
To yanzu idan ka haukace ai biyu za a yi. Mota bata fito ba kuma gashi ka haukace. Kaga an yi asara 10 da 20 kenan. To yanzu duk ba wannan ba. To Alhaji, to wannan bawan Allah da kuke gani an kawo shi cin tsiya ne da shi. Cin tsiya ne da shi. To dan daga lokacin da aka kawo shi zuwa yanzu ya ci abinci 100,000 da wani abu. Kullum zai ci 4,000.
To wannan ai gwamnati ce. Gwamnati ita za ta ci da shi. Zaman wa take gwamnati?
Ai idan kaga gwamnati ta fara ci da shi sai an kai shi gaban alƙali ya yanke masa hukunci daidai da abin da ya shuka. Idan an kai shi gidan yari a nan za a dinga ci da shi. Amma a police station dole kai da kawo shi kai za ka dinga ci da shi.
To ko ku 'yan sanda ku nemo 'yan uwansa ƙungiya, ai kowace al'umma tana da ƙungiya. Ƙungiyar masakai, ƙungiyar zabiya, ƙungiyar wane ne, duk gashi nan. To saboda haka dole a samu ƙungiyar mahaukata da shugaban su Tubura. A je gurin Tuburan a faɗa masa cewa ɗan uwansa an haɗa kai da shi an cuci wani alhaji. Saboda haka su haɗa kuɗi 'yan Tuburan.
Mahaukata su biya kuɗin mota ta ina jin.
To yanzu kafin a kai ga haka, to ka samu ka kawo wannan kuɗin abincin da ya ci, domin yawa ba shi abinci ba.
A haka kurum, haka kurum za a riƙa zalunta ta, mota ta ƙila jib, haka kurum.
To mota ka kira jib, ai yaron ka ma yana kulle.
A'a.
Kuma ba za mu sake shi ba, shi ma yana cikin abin nan.
Haka kurum.
Saboda haka ka fara kawo kuɗin abincin da ya ci, sannan kuma yau ma ba ba shi abinci ba.
Wa?
Iya na yau zai ci 5,000.
Wa?
Saboda ka fara kawo.
Ni?
Kawo yi.
Ni?
To waye zai kawo?
Ni?
Kai za ka kawo.
Wannan mutumin ko a gini aka maka shi, ai an cuce ka. An san an ci siminti. Ko a fula. Ko ɗakin aka zuba maka da wannan mutumin ya kai kaurin wannan, ya kamata ka kai ƙarin injiniya domin ya cuce ka. Haka kurum za a cuce ni. Haka kurum.
Yanzu kwanta da
Ni hauka cewa zan yi je karɓi mota ta. Allah, hauka cewa zan yi karɓi mota ta.
Za a yi biyu fa.
Allah, hauka cewa zan yi karɓi mota ta.
Yar damfara ce ta gaji ƙwace, mugun shiri ne ba kawai damfarar ba.
Nan yayi. Ka jira ni a nan. Zan shiga police station in fito.
Shikenan ranke ya.
Yauwa, ka jira ni. Yanzu zan fito.
Wannan kayan zai kaya iya kaya yake fito.
Jamilu ya kai.
Yes, sir.
Ƙarshen ado cancaɗi, marashi yake yin siɗi, macuci idan ya nufe ka da cuta ba zai fasa ba.
Ok, to. Hajiya,
Yauwa saya aiki.
Alhamdulillah.
Sa raina ne a ɓace. Wani ne ya ci mun mutunci, bayan cin mutuncin ma har da zabga mun mari yayi.
A yanzu?
Shi yasa nake so sa, kamar yadda ya ci mun mutunci, ina so kai ma ka ci masa mutunci.
A ina na abin ya faru?
A nan kusa ne.
So ba komai. Insha Allah za a ɗauki mataki. Kuma daman mu irin ku ai muna son ku dinga zuwa mana da irin wannan. Mace kamar ki a ce wani ya ci mata mutunci, ai dole mu ɗauki miki mataki. Bari zan kira yaro yanzu sai in haɗa ki da shi, sai ku je a ɗauki mota a je a abin nan. Kai, Babu Jamilu!
Sa!
Come here.
Sir.
Lala, ku je da wannan, wani ya ci mata mutunci ya mare ta.
Okay, sir.
Ku je ku ɗauki mota ku da shi.
A'a sa, ba sai ma an tafi da mota ba. Idan ya ga motar zai iya guduwa. Za ma mu iya tafiya ko cikin adaidaita sahu.
Ok, to hakan yayi. Ku je ku ɗauki, ku je a je da sauran.
Yes, sir.
Carry on.
Mugun shiri ne ba kawai damfarar ba.
Ranka ya daɗe, wallahi ta kwashe komai.
Ya ka bar shagon haka ba kowa.
Ranka ya daɗe, baka ga ko takalmi ba ma ban sa ba, wallahi ta kwashe komai, wallahi ba komai, wallahi tallahi.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai to ai na ga ga waɗansu kuma ko?
Ba in ba shin jais ba da ciwo, ranka ya daɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kyauta wallahi.
Wayyo Allah.
Yanzu da ka ta na ji wayata tana ɗaukan zafi, ko kana da batir ɗinta?
Ranka ya daɗe, ina na ga wani magana batir, ni maganar abin da yake damuna.
Na ɗauki zai.
Wayyo Allah na. Wayyo Allah. Ranka ya daɗe, ba sai yadda zan yi da Jaiz ba.
Allah ya sauke. Ya sunanka?
Balata ne Mumuri.
Ya 21 ko?
Eh.
To da me da me ta ɗauka?
Wallahi ta wallahi tallahi to 11 Pro Max. La ilaha illallah. Wayyo Allah.
Guda nawa ce?
Wallahi guda uku ta tafi da jarin, ranka ya daɗe. Wayyo Allah na. Wayyo Allah na.
Ka zo mu tafi wajen DPO. Mu je ofis, mu je ofis, ina nan.
Wayyo Allah. To ranka ya daɗe. Wayyo Allah.
Kar ka damu, kwantar da hankalinka, ka rufe ƙofar.
A mu tafi kawai, mu tafi mu bar shagon haka.
Yar damfara ce ta gaji ƙwace.
Yawwa. Wallahi nake gaya miki yau in mun je, ko da mun je mu same ki bai mare ki, wallahi sai na jira shi.
Yau komai tsaye sai na ɗauko shi na dawo na kawo shi gurin DPO.
Na san za ka iya.
Haba.
Yawwa, kaga wannan layin, wannan layin shi za ka shiga.
Wannan layin da nake Cikin bishiyar nan ko?
Eh, wannan kwanar za ka shiga. Eh, kana shiga kwanar.
A ki zo mu je.
A'a, ai ni idan ka tafi da ni, yana ganin na taho da kai guduwa zai. Amma kana shiga layin nan za ka gan shi da milik ɗin riga da saje a jikinsa. To shi ne.
Zai ga rashin mutunci da zan masa. Sai na tattaka shi na kakkarya shi ba dan ma ina da wani doka ba da ina harbe shi. Ya mari mace kamar ki. Gidan kuwa gidansu ba mata ne? Abokin Allah zo mu je ka taya da Allah. Zo mu je da Allah. Zo mu je.
Sanan rainin hankali sai mai ido tauzali, cutar mutum akili ba ta sa ya tozarta ba. Mai rai za ya fantama, kogi za ya tsindima, shi rai har da lafiya ashe ba shi tabbata ba. Mai kaki yana ojabe, hannu yake sassabe, makaho yana lalube, idan sa bai ganta ba. Ƙarshen ado cancaɗi, marashi yake yin siɗi, macuci idan ya nufe ka da cuta ba zai fasa ba.
Sai stop. Kana motsa zan harbe ka. Kana motsa zan harbe ka. Tsaya, tsaya a gurin, tsaya a gurin. Kana motsa harbin ka zan. Juya. Juya, juya, juya. Ko hannun, ko hannun. Kana motsa zan harbe ka.
Ba abin da ne muku.
Kula mun da shi.
Na kula ma da shi.
Ne muku, let me explain myself.
Kai din banza, bana son gaya mu kai waye. Kai din banza.
Wallahi shi.
Waye kai? Kai din banza, kai din wofi.
Ni ba mai laifi bane ba.
Kai kana motsa zan harbe ka. Inda baka san darajar mata ba.
Shine ofisa.
Yana motsa harbin shi zan yi.
Amma kana kallon wannan ba mutunci ne ba.
Mu je, mu tafi ofis.
Ba abin da Ofisa, hannuna.
Mu tafi ofis. Mu tafi ofis.
Ba abin da ne muku.
D-boy, kana ina wai har yanzu? Jiran ka nake yi in yi in tafi. Au ciniki ka tsaya yi da su? To mashin din na ubanka ne da ba za ka sallama musu ka kawo min kuɗi na ba? Zan fasa kanka. Kai, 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 bindiga! Kai, ba na son shirme. Nawa yayi?
150,000 suka siya.
150,000?
Da suka ga kin dame ni da kira, ya dawo 100,000.
Kamar yaya?
Ashe mashin ɗin hayaki yake, ya dawo 50,000.
Sabon mashin ɗin ne ka je ka siyar 50,000?
Duk garin nan babu wanda zai iya shigar da mashin ɗin nan bata tashi ba kamar ni.
Masu iya magana na cewa iya ruwa fidda kai, kuma in dai da alkawari ruwa ba zai ci gwani ba. Lissafin kura da na akuya ba iri ɗaya bane ba, sai dai a wannan karin ta yi ta goma shi kuma ta yi tattaki, lallai burinta ta ga cewar ta kai kowa ƙasa. 'Yar damfara.
Ina za ki je ne?
Guraren da zan je suna da yawa, amma kuma shata nake so zan ɗauke ka.
Alhamdulillah. Ai haka nake nema dama. Nake biyo manya-manyan unguwanni irin waɗannan na manyan attajiran masu kuɗi domin haɗuwa da irin ku.
Nawa kake gani zan baka?
Ai ni duk inda kike so mu je zaki ban 5,000.
Mu je zan baka 7,000.
7,000, hajiya?
Yar damfara ce, ta gaji ƙwace.
Shin menene hikimar Malam Bahaushe da ya kira wannan ƙwaro da suna Malam Buɗa Mana Littafi? Lallai akwai hikima a ciki. 'Yar damfara. Shin tana iya damfarar ko a'a tana kai su ƙasa ne? Shin menene burinta tsakanin maza da mata? Damfarar menene ribarta? 'Yar damfara.
Ka gan Allah ya sa na biya balance ɗin kuɗin babur ɗin nan da ake bi na. Na biya bashin wannan ɗan tallan, ɗan takura, ɗan takura wannan ɗan tallan.
Yan mata, ina gajiya?
Yau sannu.
Na ganki kamar neman adai sauƙi ko? In baki da mutu rage miki hanya mana. Har ina zaki je haka?
Wallahi inda za ni da nisa.
A to ai girman ki ne, aikin wuce haka.
Ina buƙatar magi da gishiri domin gyaran miya. A a a a a a, nafsan yayi yawa.
Ka ga mai gida, abin da nake gaya maka akan matan nan ko?
Yi haƙuri fa dan Allah.
Ai ruki ruki kin wuce haka ai. Ai in awa 5 zaki ajiye na anan baki da damuwa.
Allah sarki, kuma na haɗa jinsi da sarautar ɗan ƙoƙarin da nake yi ba kowane mai sarautar ne ma zai iya ba. Oga, Allah ya sa gishirin nan da magi sun haɗu, karɓa kawai zan yi.
Idan har kayan miya kina ƙasa, babu abin da zai hana.
Ta sha alwashin sai ta kai kowa ƙasa, ta sha alwashin babu mai tsira a komarta, ta sha alwashin kifi ne wanda take baza fasa. 'Yar damfara. Mashirin wannan shirin Hausa TV and Series Entertainment, ci gaban shirin Nasir Hassan 'yan awaki, labari da kuma tsarawa da bada umarni Hafiz Uba Official. Sai ku subscribe a tashar mai suna Hausa TV, a nan ne kadai za mu fara saka muku wannan shiri. Zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. 'Yar damfara.
Yau dan Allah zo ka gani, zo ka gani dan Allah.
Yake faruwa ne zan gani.
Dan Allah zo.
Menene?
To babu NAPEP ɗin wallahi. Sun ɗauke shi.
Ga ragowar abincin ma na ga baka cinye ba, ni zan tafi gida gashi.
Me zan yi da abinci? Malafar uban an ya cinye abinci. Allah ya tsine maka albarka. Yan da fara ne wallahi. Na rantse da girman Allah, duk inda na ga mace mai liƙa ko a ina take, wallahi wallahi ita ce ta satan mun adadin sau.
'Yar damfara.
Sanan rainin hankali sai mai ido tauzali, cutar mutum akili ba ta sa ya tozarta ba. Mai rai za ya fantama, kogi za ya tsindima, shi rai har da lafiya ashe ba shi tabbata ba. Mai kaki yana ojabe, hannu yake sassabe, makaho yana lalube, idan sa bai ganta ba. Ƙarshen ado cancaɗi, marashi yake yin siɗi, macoci